Sa ta mutu fa.
Ta mutu?
Wallahi ta mutu.
Wallahi, wallahi, kin ji na rantse miki ko? Zan tona asirin da ya wuce shekara 30 baya da suka wuce.
Abin da ba na gaggawa ba ne.
Ban yarda da wannan magana ba kuma ba zan taɓa yarda da ita ba.
Usman, kana so ka ce mun da kai zan fara samun matsala akan wannan maganar kenan?
Ba da ni kaɗai zaka fara samun matsala ba, kuma na tabbatar akwai wasu a bayana. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana.
Idan ka sake mahaifiyata ta mutu, wallahi sai na kashe ka. Wallahi zan kashe ka.
Wallahi babu wanda ya isa ya cinye muku dukiyarku in dai ku ina da rai.
Ni ba zan yarda ba, don wallahi inda za a je sai dai a je.
Ka san akwai mutanen da suka sa mana ido su gani ko za mu yi rigima.
Kai ma Kamal ya kamata ka ringa tambayar mu irin waɗannan abubuwa.
Ni fa tun da na ga ka kira ni na san akwai samu.
Ta canja ra'ayinta, yanzu shi take so.
A'a gogo, tsaya gogo. Yanzu nan muka rabu da ɗaya daga cikin ƴan uwan mahaifin shi fa.
Rashida, wannan kuɗin fa?
Usman ne ya ce in kawo miki siya goro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Sister, sister.
Shi abin da yake faɗa kenan?
Haka ya faɗa.
To ai ko za mu kai ta gaba. Yayi Usman, yanzu abin da nake so da kai, zo mu je.
Na za mu je.
Kai dai ka zo mu je.